Alaikum warahmatullahi. To har yanzu dai masu sauraro, kuna ci gaba da sauraron shiri na mai suna Walijam kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai bata amsa ba face jawo ta da yayi jikin shi yana ɗaurawa bambam ɗinta saman alƙalamin shi. Kana ya ce, "Yo ko da zaki yi tsirara a gabansa ba zai bi ta kanki ba. Sai ka ce kin manta Anwar Mimi. A gabansa fa muke sex da ke amma bai taɓa sha'awar ki ba." Nisawa ta yi tana mai sauke wani irin ajiyar zuciya jin yadda Abbas ya sa hannun shi saman ƙirjinta yana ja mata nipples ɗinta haɗe da lailaya mata su. Limshe ido ta yi tana fara jinyar tsikar jikinta na tashi. Daman kam a hannu take, tuni ta fara tura masa ƙirjinta tana gantsaro masa da breast ɗinta, wanda hakan ya yi ma Abbas daɗi matuƙa. Kayan jikinta ya fara ƙoƙarin raba ta da su, wanda a haka ya zame mata komai na jikinta, ta koma tsirara haihuwar uwarta. Wani irin squeezing ɗin breast ɗinta yake, wanda lokaci ɗaya ta fara wa da nishi tana mai matse ƙafafuwanta. Sadiq ne ya tashi da ganin yadda take matso ƙafafuwan nata, uwar take ƙafafuwan nata uwar ni'imar tana ɗiga ɗis ɗis, ya sa shi zuwa ta gabanta yana luma yatsan shi a cikin headquarter ɗinta, yayin da Abbas ke matse ta a saman alƙalamansa tana ta aikin danna masa don ta jiyar da shi daɗi. Wani irin karkaɗo cikin headquarter ɗinta Sadiq ke yi yana murmushi ganin yadda ƴar tsakar ta ke tsalle kamar bananan su yadda take yi idan suna buƙata. Kamawa yayi yana karkaɗawa da yatsarsa a hankali kamin ya kai bakin shi zuwa ƙasan headquarter ɗinta yana tsotsa. Wani irin ihu Mimi ta saki haɗe da sambatun daɗi. A haka ita kaɗai take controlling nasu duka, sun gama ficewa a hayyacin su sai ihu suke yi da gurnani kaman masu naƙudar haihuwa. Shi kam Anwar miƙewa yayi ba tare da ya kuma bin ta kansu ba, ya nufi fridge haɗe da zuba kwalabensa kamin ya tsallake su ya nufi bedroom ɗin falonsa. "Wannan wanda irin rashin sa'a ce nake da shi haka? Habawa Asma, wai shin kin san cewa na je gidan Dakta Hajiya Dr. Haula amma ban tadda sojan ba? Ni wallahi duk ma na sare, ban san ta yaya zan jawo hankalin shi gare ni ba. Na fara tunanin yanke shawarar tunkarar mahaifiyar shi da magana, sosai muke mutunci da ita." Haha, wani irin dariya Asma'u da ke ta sheƙe da shi kamin ta ce, "Har yanzu ke yarinya ce Tima, ta yaya za a yi wannan matar mai ji da faɗin rai da faharin arziki za ta amince da ke wai ki aure mata zuƙeƙen ɗa, ɗan da take so tamkar ranta, shikenan mata fa a duniya? Tab tam, ni wallahi ina tunanin da akwai wani abu a ƙasa tsakaninta da Lieutenant Anwar. Tabbas da akwai ƙila wacce take son bashi ne. In ban da haka me yasa bata taɓa damuwa da ɗibar karen mahaukaciyar da yake ma mata ba? Sai ka ce mu mata mun yi masa wani abu ne. Sam ban baki shawarar tunkarar Dr. Haula ba, don wallahi ta fi ɗan rashin mutunci a gidan nan. Mutum ɗaya ne mai kirki, shine alhajin gidan, gashi tsayayye ya isa da gidan shi da mulkin da Hajiya Haula za ta yi, ai da mun shiga uku." Nisawa Tima ta yi kamin ta ce, "Tabbas haka ne Asma, amma me mafita?" Dakata Asma'u ta yi kamin ta ce, "Ki nutsu ki kwantar da hankalinki, mu fara sa idon mu kan Haula ne, Hajiya Haula ne, da kuma wannan yarinyar da ke yawan zuwa gidan Alhaji, musamman Alhaji Musan yadda take da Lieutenant ɗin." Cike da gamsuwa haɗe da zaƙuwa Tima ta ce, "Wallahi kaman kin san zuwan ta gidan nan bani mamaki, ban sanya suke ba. Kuma ni ina hasashen wani abu tsakaninta da Anwar. Kuma ni na fi ganin Dr. Haula ne ke son ƙulla alaƙa tsakaninsu. Ban damu ba ne saboda yanda yake mun haka, ita ma kallon arziki bai haɗa mu da shi." "To ai shi yasa nace miki sakarya. Karki wa dakta maganar komai. Anwar ne burinki an so ki tsaya ki maida hankalinki a kansa. Ki yi ƙoƙarin ganin kin yi duk wani abu da zai jayoyo masa da hankalinsa a kanki. Insha Allahu Asma'u, wallahi ni ma ina mamakin wannan mata, kullum tana gida duk idan yana gari nan, kuma fa abun haushin kaman ba budurwa ce ba, ta taɓa aure." Jin maganar Tima ya sa su duƙewa da sheƙewa da dariya da tafawa. Asma'u tana faɗin, "Lalle kam iska na wahalar da mai kayan kara." Ɓangaren Shatu kam yanda ya Gwalgwal ta faɗa mata tafiyar tasu cirani kiwo haka ta kasance, domin kuwa da asbahi suka yi sallama suka ɗauki hanyar daji, suna kutsawa suna tafiya suna tafiya har rana ta fito. A haka suka bar rugar Surbada suna faɗawa maƙotansu. Daga nan har suka fara shiga dajin da ma ba su san shi ba. Idan sun kusa da wasu ƙauyukan sai su dakata su yada zango a wurin da yake da sunkuru, su yi kwanaki suna kiwo kamin su ƙara gaba su ci gaba da tafiyarsu haɗe da Rera waƙar su da suka saba, dama su a haka suke rayuwarsu har sai mace ta yi aure sannan take dainawa, sai kuma ta koma sai da nono a kasuwa da wajejen gari. Wani irin gida ne na hango a Sardauna Road Zaria, wanda girman gidan da tsaruwarsa ba a magana, don gida ne yayi ƙayatuwa, ko na Turawa samun irinsa sai daidai. Bin wannan gidan na yi da kallo, wanda in ba don albarkacin sojojin da suke tsaron wannan gida ba da ba ka gida ba da aka baza su tun daga farkon wannan layi, da babu shakka wani irin katafaren masana'anta zaka ci. Gida ne wanda aka yi masa gini dogon bene, ko ina nasa glass ne, baka ganin komai. A maimakon kaga bango sai dai kaga glass mai duhuwa mai launin dark green. Idan rana ta haska wannan gida to zaka yi ganin hajiya ba a magana. Gate ne kaɗai aka kewaye gidan da shi, amma bayan wannan daga cikin shi komai glass ne. Tsayawa ni kaina ina mamakin wannan gida, kuma ina son ganin mamallakin gidan. Kamin na cigaba da waiwaye don son gano muku, ƙwam idona ne ya sauka akan wani babban signboard, na ga an rubuta Jalingo Street. To fa abun da nake ce kenan a zuciyata kamin na cigaba da kalle-kalle na ko zan ga abun faɗi. Ai ko karaf idona ya sauka akan wani babban barrack na sojoji wanda ban lura da shi ba sai a yanzu. Jikina ne ya fara tsuma kamar na ruga, amma sai na daure na cije na ni burina na ga mamallakin wannan gida. Yanayin yanda na ji wurin yayi tawai-tawai, ga shirin da ya ɗauka, har ƙuda ya daina motsi nan da 'yan mintoci. Cikin takunsa na ingarma da mazantaka yake takuwa, wasu sojojin na mara masa baya, wasu su kuma na ƙamewa wannan matashin wanda daga gani kaga arziki da wadatuwa ya tsuma shi. Fuskarsa sanye take da baƙin glass wanda ya ƙara masa kwarjini don baka ganin ƙwayar idon shi. Sanye yake da baƙin soja kakin sojojin, fuskarsa babu murmushi bare ka sa masa ran ganin haƙoransa ko fara'a. Ja baya ne ina tunanin inda na san wannan fuska. Kamin na ankare na ga tuni har ya shiga motarsa an ja haɗe da nufe shi wannan barikin sojojin. Bayan mintoci na tsaya ina bin kallo, ganin a daga an rubuta Umar Faruk kenan, wanda aka fi sanin shi da Lieutenant Anwar B Jalingo. Labarin Lieutenant Anwar Jalingo. Haka motocin suka ɓace maganina, sai dai sunan Lieutenant da yayi mana saura kamin shi ma yayi ma idanunmu ƙaura, don tuni suka kulle haɗe da shigewa cikin wannan barikin sojojin. Tafiya ce yayi tafiya abun ka ga Fulani kusan yau su yada zango a nan, gobe a can. A haka Shatu ta shiga birnin wannan gari wanda ita kanta bata san shi ina ne ba. Ta bayan sunkurin garin Zaria take bi, don nan ne da wuraren sunkurin dajijjika, ga ruwan wadatacce da ya walwata da ita da shanayenta. Ita dai bata yi aune ba, kuma ba tare da ta sani ba ta tsinci kanta a cikin wannan barikin sojoji. Hango sojojin ta yi a jere a layi sahu-sahu, layi ya miƙa sai Lieutenant Anwar Jalingo da ke daga can nesa da su. Bin wani gunki ta yi da kallo wanda ya riƙe bindiga ya yiwo saitinta. Kallon abin Shatu take a nata tunanin mutum ne ke barazanar cutar da ita ga mamakin da makamin yaƙi. Ga wani abu da ta ga an zuba ja da ƙyale-ƙyale, ba dai kyan gani ba, abun kamar fenti yake. Hannun da ta ɗaga da sauri haɗe da ɗaga sandar hannunta tana saita wannan gunkin da take masa kallon mutum ne. Ta saita haɗe da jifan wannan gunki da shi. Ganin yadda abun yake tsaye ƙeƙem yasa ta nufar gunkin sojojin nan da shanayenta da suka bi ta di a baya. Kun san dai Bafulatani da gayyar shanunsa, duk inda zai je suna tare. Ganin ta kuma ɗaga sandar tana ƙoƙarin doke wannan gunkin yasa ɗaya daga cikin shanun ta majiya ƙarfi babban ciki tunkarar wannan gunkin da yake tsaye haɗe da yi masa wani irin girgiza. Ko su ma sun ɗauka hanya ne, Allah masani dai. Ai ko nan take gunkin wannan babban sojan ya faɗi, ji kake dim yayi ƙasa. Ha ha ha. Wo ka ji muryar sojoji ya kawaɗe tsakiyar barikin. Wasu na nufo inda Shatun take, wasu kuma na dafe kawunansu don sun rasa me za su yi mata. Ga shanayenta da suka bi duk suka ɓata musu adon ƙyalƙyalen da suka yi ma ogan nasu, wato Lieutenant Anwar B Jalingo. Ganin yadda sojoji suka yo kanta yasa Shatu babu tsoro, don ita har ga Allah bata taɓa sanin wasu mutane wai su sojoji ba, don babu su a rugarsu. Haka a tafiyar da ta saba yi bata taɓa haɗuwa da su ba. Shatu, me kike yi a nan? Ya ilahi, me ya kai ki nan? Cewar ya gwalgwal da isowanta kenan daga can nesa da ita magarken shanunta. Sojoji ne suka yi ma Yagwalgwal rumfa haɗe da binta da wani irin kallo, sun rasa wanda irin izaya za su yanke ma wannan Fulanin dajin. Hakan yasa.
Hakan yasa yayi mawa Shatu katanga da jin abin da Yagwalgwal ɗin take faɗa mata. Ganin yadda sojojin suke zagaye Shatu yasa Lieutenant saurin dakatar da su, yana mai takawa cikin sassarfa zuwa inda Shatun take a tsaye riƙe da sandarta tana cikin tsakiyar shanayen nata. Motan sojojin ne wanda da alama fita za su yi su bar barikin su gano wannan ɗanyen aiki da Shatu ta yo musu. Nan su ma suka nufo da motocinsu zuwa gaban Shatu. Ganin yadda sojoji suka yi baya ne yasa Shatu tunanin ko wani abun za su yi mata. Aiko babu zato suka kuma jin ta ɗaga sandar ta buga ma gilas ɗin motocin nasu na gaba. Ha wani soja yayyo kanta da kanta. Dakatar da su Lieutenant yayi, yayin da ita Shatu ɗin mai kare tan ne ya bata haushi a ganin ta kusan fulanin daji, gashi babu Hausa babu Turanci bare ta ji wani abin kirki. Gani take duk wannan sansanin sojojin Anwar ne ya tara mata su. Shikenan shi kanshi a wannan karon ganin ɓarnar da ta kuma yi musu yasa shi dafe kai kurum. Su kam sojojin nan motsi duka sun kasa ganin shugaban nasu ya dakatar da su. Wani irin kallo ta bi Anwar da shi tana hararansa har da ɗaga sandar tana kaɗa shanayen nata. Su kuma suka bi ta, suka kuma bi ta kan wannan shine ɗin suna miƙar hanya haɗe da tafiya tana kutsa kai haɗe da barin barikin. Ganin wannan ta'asa ya saka Yagwalgwal saurin takawa tana bin bayan Shatun har ta fi ta sauri, don ita barin shanayenta tayi bata wani tsaya kaɗa su ba. Ta cikin sunƙurun suka bi suka tafi dajin Kubannin da ke cikin garin Zaria. Shanayen na biye da su, don har na Yagwalgwal sai da suka biyo baya. Ita kam Yagwalgwal har fitsari na ɗiga mata saboda tsabar firgici da fitinan da Shatu ta jawo mata. Takaici tare da baƙin ciki fa kunyar duniya duka ta ishi Lieutenant B Jalingo. Abinda tun yana yaro bai yarda da shi ba, amma a yau an samu wacce ta yi masa ƙaramar yarinya wacce bata fi shekara 13 ba ta masa rainin hankali haɗe da cin mutuncinsa. Don wannan abin da ta yi masa ya fi komai bata masa rai. Gashi yana hana kowa wani soja ɗaukar mataki akan Shatu. Lokaci ɗaya ya ji wani irin masifaffen tsanar wannan bafulatanin ya shige sa. Ƙasa murari yayi, gashi motan da ɗaya daga cikin motocinsa ta buga da sandar nata. Tattarawa yana ficewa daga barikin don baya tsammanin zai iya samun wani nutsuwa cikin yadda zuciyarsa take masa, don tunda yake a rayuwarsa ko sa'arsa bai taɓa yi masa wannan abin da Shatu ta yi masa ba, bare kuma wai wata ɗiya mace, macen ma ƙaramar yarinya. Bangaren Shatu kuwa sam Yagwalgwal bata samu nutsuwa ba sai da ta ga sun yi nisa sun nitsa daji sosai, babu yanda za a yi sojojin nan su biyo su, sannan hankalinta ya kwanta. Ta fara yi ma Shatu faɗa da faɗa mata su ɗin waye. Ko da ta faɗa mata ita sam bata damu ba don bata ga abin da ta yi ba daidai ba. A haka suka ci gaba da tafiya suna kiwo, kamin wani lokaci daga Yagwalgwal ɗin har Shatu sun manta da wani lieutenant da abin da ya faru a tsakaninsu. Bangaren Anwar kam a wannan rana gaba ɗaya ya ƙara zama wani hero, ko sakin fuskan ma da yake yi ana jin daɗi yanzu ya daina. Ko magana su Abbas suka yi masa bai samu amsa, sai aikin tuƙuƙin rai haɗe da ɗaɗɗakar kwalabansa. A washe gari bai magana da kowa ba, ya ɗauki hanyar garin Abuja don mahaifiyar tashi ce kaɗai zai iya sanar mata da wannan mummunan labarin. Ta kuma rarrashe shi. To waye ma Lieutenant Anwar B Jalingo? Anwar ya kasance ɗa ne ga Bashir Jalingo wanda suke kiransa da alƙalin alƙalai na Abuja. Mahaifinshi shine shugaban kotun ƙoli na Najeriya, shi kaɗai ne Allah ya baima mahaifinshi, haka ma mahaifiyar shi, wato Hajiya da Hala. Wannan yasa suke son ɗan nasu tamkar bugun zuciyarsu, don ko sojan saboda shine ambition nashi tun yana yaro, shi yasa mahaifin nashi amince masa har yanzu ya taka matsayinsa na lieutenant. Anwar matashi ne wanda shekarun shi na haihuwa bai fi shekara 30 zuwa 32 ba. Iyayen nashi suna son shi fiye da komai, sun gatata shi fiye da kansu da kuma abin da suka mallaka. Maiduguri. Ummi, Ummi, ki taimaka ma Diana, ta ƙi bani da kowa bayan ki. Ummi, ki faɗa min mai ke damun ki, waye kike yawan ambata sunan shi a baccin ki? Ummi, dama kina da ɗa ne a duniya bayan ni? A iya sani na baki taɓa haihuwa ba, ni ce kaɗai ƴarki. Wata kyakkyawar budurwa ce mai kama da Balarabiyan Shuwa ke magana cikin sayayyar murya ta, fuskar ta ɗauke da damuwa, hannayenta na saman gwiwoyin dattijo wanda a shekaru za ta yi 50, amma kyawun fuskar nata da na jikinta ya ɓoye shekarunta da ba za ka ce tana da su ba, musamman idan kai duba ga ɗiyar nata Diana da bata fi shekara 25 ba, kuma a cewanta ita kaɗai ita kenan mata, don haka wannan zai sa ba za ka taɓa tunanin shekarunta sun kai ba. Kuka Diana ta sa haɗe da ɗora kanta bisa gwiwar umman nata.
Da Ummin ke ɓoye mata ne a rayuwarsu. Cike da muryar kuka cikin harshen Larabci take faɗin, "Ana uhibbiki ya Ummi." Ɗago ta Ummin nata tayi haɗe da gyara jallabiyar jikinta, tana ɗora Diyana saman cinyarta haɗe da manna mata kiss saman kumatunta, tana mai sa hannunta haɗe da ɗauke mata hawayen da ke saukowa daga idanuwanta. Kamin Ummin nata ne ta kuma magana, Diyana ta kuma cewa, "Ya Ummi, billahi gulini wa fiki wishi inda ilmani iza gulmi anta ya alam. Ummina, Ummina, idan ban san damuwarki ba, wa zai sani a yanzu?" Rungume ta Ummi ta yi tsam a jikinta, tana ɗan bubbuga bayanta da tafaffen tafin hannunta da alamun rarrashi a cikin sayayyar murya na uwa idan tana son rarrashi da ko ƴarta ta fara magana da murya mai kama da raɗa da cewa, "Ke ce kaɗai ƴata a wannan duniya, ke ce kaɗai na haifa har zuwa lokacin da abi ɗinki ya rasu. Ana ihibbiki ya bint, ina son ki ƴata, bani da kowa sai ke, kin ji?" Numfashi Diya ta sauke haɗe da ƙara rungume Ummin nata, tana murmushi haɗe da ɗaga ma Ummin nata kai. Ita ma Ummin murmushi ta yi mata haɗe da ƙoƙarin son ta kwantar mata da duk wani damuwa zuciyarta da kuma ya tunano mata abubuwan da suka faru a lokacin baya da suka shuɗe, wanda wannan shine tambayar da Diana ke yi mata. Hangosa ta yi zaune a sofa cushion ɗinsa, sunan rana ne amma ya rufe ko ina na bedroom ɗin nashi. Ya kuma kashe hasken ɗakin, hakan ya saka hasken ɗakin kaɗan ne kake hangowa. A hankali ta kai hannunta haɗe da ƙara haskewa ɗakin, kana ta fara takawa cike da takunta wanda kana gani ka san na ƙasaita ne da mulki. Ga boko a wannan wurin. Shigar Hausa Fulani ne a jikinta, don atamfa ce super ta saka wanda aka yi mata ɗinkin riga da zani sosai ya kama wannan hajiyar. Idanunta sanye suke cikin medical glass. Hajiya Haula kenan. Zama ta yi gefen Anwar tana ɗago sa haɗe da kiran sunansa cike da tausassiyar murya tana, "My lovely son." Ta kira sunansa cike da sanyayyiyar murya tana shafa fuskar shi da sumar gashin kanshi. Limshe ido yayi a hankali ya cije leɓɓansa kamin yayi mata magana ne ta kuma ce masa, "Sorry my son, na san da akwai abin da ke damun yaro na. Waye taɓa min habibina?" Ta yi wannan magana cike da muryar so tsokana haɗe da son kwantar masa da hankali. Murmushi yayi wanda sai da ya faɗaɗa wushiryarsa da ya raba haƙoransa na gaba ya bayyana. Sosai ta ji daɗin ganin yadda ya sauko lokaci guda, don dama ita ce kaɗai mai kwantar masa da hankali da sauko sa a duk inda ya shiga halin ɓacin rai. "Mom, na tsane ta, bana son ganin wannan yarinya."